Masu kallo, barkanku da warhaka. A kwanan baya aka kammala aikin harhaɗa marufin na'urar samar da wutar lantarki daga makamashin nukiliya a tashar sarrafa lantarki ta Lufeng a birnin Shanwei da ke kudancin ƙasar Sin. A cikin shirin na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. Marufin na'urar samar da lantarki daga makamashin nukiliya mai nauyin ton 275.1 da tsayin mita 45 muhimmin sashe ne na tabbatar da tsaron na'urar. Nasarar harhaɗa marufin da aka yi ta alamta cewa an riga an kammala aikin mafi muhimmanci na sarrafa na'urar, inda nan gaba za a ci gaba da gudanar da ayyukan harhaɗa sauran na'urori. Tashar sarrafa lantarki ta amfani da makamashin nukiliya da ake ginawa a birnin Shanwei ta haɗa da na'urorin samar da lantarki daga makamashin nukiliya guda shida. An yi hasashen cewa bayan tashar ta fara aiki, za ta samar da lantarki mai ƙarfin kilowatt hour biliyan 52 a kowace shekara. Madala jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.